Daɗi fa jiya.
Dala kala mun ce dala, in ba za ki sha ba ki zubar. Ke ba tun kina karama kin koyi munafurci da kini bibi irin na wannan uwar taku. Iri iri tun suna ƙanana kin koya musu abun banza. So kike ki ja a zage ni.
Ka manta baka ba mu kuɗin da za mu sa mai a mota mu kai su makarantar ba.
Ah, lallai samun waje ban ba ku kuɗin da za ku sa mai a mota ba. Ke ba ki da ƙafa? Su yaran da suke tafiya makaranta a ƙafa su ba iyaye ba ne suka haife su, ko su daga sama suka faɗo? Ki ɗauke su ki bi ta lunguna ki biyan ki kai su makaranta.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo, baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunan su a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Hakkin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burinta ta yo miji na gari. Hakkin mace, darajar mace, martabar mace. Aikin mace mai girma ne, sunan mace mai girma ne, darajar mace na da girma amma a gurin uba na gari. Addu'ar mace kullum fatan nasara da alaƙa.
Mummy, idan muka makara hana mu shiga za su yi. In yi gaskiya ba zan sha shayi ba sai da madara, yunwa nake ji.
Mama na, ku yi haƙuri, idan na samu kuɗi zan siya muku, kun ji? Ku dai ku mai da hankali wajen karatu. Mm? Yawwa.
Kai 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 kai, dala, me haka? Me haka kun zo kun caci me ne haka kuna rigima ku riƙe ni ko ku kayar da ni? Rigima ne abun ko kawa ne? Haka ake yi? Wai yaran nan ma me suke har yanzu ba su tafi makaranta ba?
Sanda fitowa, ina kwana?
Kin ga dalla malama, da ka dalla, bana buƙatar gaisuwar ki. Tambaye ki nake, me yasa wannan yaran ba su je makaranta ba?
Na fa faɗa maka cewa cikin sto ɗin babu komai a ciki. Yanzu ma ruwan Lipton na nufa musu, ko suga babu a ciki.
Dalla malama, ya isa haka. Zabiya kawai kina ta surutu ca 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 ca, ta inda kika shiga ba ta nan kike fita ba. Ke, zo ki je ki karɓo garin kwaki sai ku jiƙa ku sha ku tafi makaranta.
Darajar mace, martabar mace.
Daɗi fa jiya.
Dalla kala mun ce dalla, in ba za ki sha ba ki zubar. Ke ba tun kina karama kin koyi munafurci da kini bibi irin na wannan uwar taku. Iri iri tun suna ƙanana kin koya musu abun banza. So kike ki ja a zage ni.
Ka manta baka ba mu kuɗin da za mu sa mai a mota in kai su makarantar ba.
Ah, lallai samun washi ban ba ku kuɗin da za ku sa mai a mota ba. Ke ba ki da ƙafa? Su yaran da suke tafiya makaranta a ƙafa su ba iyaye ba ne suka haife su ko su daga sama suka faɗo? Ki ɗauke su ki bi ta lunguna ki biyan ki kai su makaranta.
Hakkin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne.
Dawo ki zo ki sha ku samu mu tafi makaranta in kai ku ko? Ko ma ki sha, zauna ka ji ko? Mai sunan baba, hau ka zauna. Ka zauna? To, maza. Sha kawai a haka in ya so mu tafi makaranta. Kar a wannan ko? Maza ku sha. Yawwa.
A hakkin mace kwai tufatarwa, sannan da shayarwa, ciyar da ita da koyarwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ha.
Ina?
Sambo.
Na'am.
Kun Allah. San da zuwa.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya gida?
Na gaji, bari in ɗauko tabarma.
A'a, inna. Ni ma yanzu daman wucewa zan yi, sai na ce bari in shigo in gaishe ki sai in wuce.
Ikon Allah. To ya mutan gidan, ya mutumniyar takwara?
Wallahi suna nan lafiya. Yanzu ma da na fito daga gida na ba su ana shirya su, an makara za a kai su makaranta.
Ai dole a makara tunda an saki jiki ana ta bacci ko?
To shikenan, ni in na zan wuce wajen aiki. In na ga wannan.
To ikon Allah. Kai dai baka gajiya da wahala, ko da yaushe kai kana cikin hidima?
A ba komai inna.
To Allah ya saka da.
Na gode, Allah ya saka alkhairi. Amin amin.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Yawwa 'ya'yan albarka, ku yi ku sha da wuri saboda mu samu mu tafi makaranta kar antin ku ta je ta duke ku ko?
A Mummy. Abbanmu yana ba mu abinci mara daɗi, shi kuma baya. Mummy, ni ba na son Abba ya
Kuna ji? Kar ku ƙara faɗan haka. Ina so idan kuka yi sallah ku dinga yi wa abban ku addu'a Allah ya bashi kuɗi masu albarka ya ƙara masa akan wanda yake da shi. Kun ji ko? Kar in sake jin kun faɗa irin wannan kalma. To maza ku sha mu samu mu tafi makarantar ko? Yawwa 'yan albarka. Kar ka damu, in na dawo ni ma zan sha nawa. Ka ji ko?
Ciwon mace ai na ya mace ne, burinta ta yo miji na gari. Na san mace dai uwa ce, sannan mace ƙanwata ce, wani sa'in ma ‘yata ce, gun kowa ‘yar gata ce. Ɗana halak bai manta halacci, ‘ya mace ta zama uwa ta gari. Tarbiyyar ‘ya'ya.
Sannan ku.
Yau ma an kuma kenan.
Eh wallahi uncle, mun taho ne sai adaidaitan ya lalace a hanya, shi yasa muka makara ba mu ƙaraso da wuri ba.
Ai kullum a makare suke zuwa wannan yaran. Mu doka makarantar dole a hukunta su.
To ai ina gani ai mahaifinsa ya san dokan makarantar nan.
A yi haƙuri, insha Allahu za mu gyara.
Eh, gyaran kenan. Kawai zan hukunta su, idan aka hukunta su to shine zai sa su gyara gaskiya.
Na san da barewa ba ta gudu kuma ɗanta ya ja ƙafa a gari. Ah, ah. Hakkin mace kwai tufatarwa sannan da
Ka manta baka ba mu kuɗin da za mu sa mai a mota mu kai su makarantar ba.
Ah, lallai samun waje ban ba ku kuɗin da za ku sa mai a mota ba. Ke ba ki da ƙafa? Su yaran da suke tafiya makaranta a ƙafa su ba iyaye ba ne suka haife su, ko su daga sama suka faɗo? Ki ɗauke su ki bi ta lunguna ki biyan ki kai su makaranta.
A makalai biyayya na a farillai, hakkin mace dole a sauke shi domin ai ƙarashe na gare.
An kula wannan yaran ba sa son zuwa makaranta da wuri.
Kuma ka san abin da ya mamaki? Mahaifinsu yana da ƙoƙari sosai fiye da rige tsammani.
Kuma ka san wasu matan su suke zawa mazan su zagi saboda sakarci irin nasu.
To ai ka san in aka ce baka yi dacen mace ba, duk ƙoƙarinka in dai har baka yi dacen mace ba, to dole wannan abin sai ya bayyana a gidanka. Kuma da zarar an ce an yi ilimin, su suka fi kowa ƙwallafa rai akan karatun 'ya'yan. Ana yin ilimin su ne kayya kayya ilimin zai ga cewa yadda za a ce su suka amfana.
Gaskiya.
Allah dai ya samu dace kawai. Allah dai ya samu dace kawai.
Ka sani in dai ba rizoli ɗin nan na sha. Mai gida, wai ka ganka kuwa? Gaba ɗaya ni'imar Ubangiji ta gama sauka a jikinka. Kowa ya ganka ya ga mai kuɗi. Wallahi ya ga mai kuɗi.
Eh, Jamilu, kana ban mamaki in ban da abinka. To, alhamdulillah za mu ci ala kulli halin. Kai kanka in a ganka ai ba banza ba. Kai kanka ba gashi kayi kiba ba, kayi kyau, kayi timbi. Gashi nan timbi ya taran ma ai.
To ai wannan tumbin da na yi silaka ne, mai gida. Ai shi abu bakwai baya ɓuya. Kaga ilimi, jahilci, arziki, talauci, ɗaukaka, tsufa, lafiya. Wallahi ba sai ka ce kana da su ba. Su da kansu idan suka bunƙasa nuna kansu suke yi. Kalle ka faga, mai gida. Shi sa wai a hakan fa da na ga kuɗi ba su sauka daga jikina ba, wallahi tsoron mata nake, saboda na san komai sai da kuɗi. Duk lokacin da ka yi aure, idan har baka wadata su da kuɗi ba, to sai kun samu matsala. Su kawai yanzu sun ta'allaka a ba su kuɗi. To kaga wannan yi taka tsantsan.
Jamilu kenan. Ni abin da yake ban mamaki, ai zama kalau ko ba kalau ba, ai duk zaɓin ka ne a matsayin ka na namiji. Shi aure yanda ka ɗauke shi a haka zai zo ma, in ka ɗauke shi a sauƙi a sauƙi zai zo ma, in ka ɗauke shi a wahala a wahala zai zo maka.
Eh to, tun da ka faɗa haka, yanzu zan tsaya iya Binta na. Binta ta ishe ni.
Jamilu manya, ni da Bintan ma ruwa ake min ita, har yanzu ma ni ba taɓa nuna min Bintan nan ba.
To insha Allahu zan haɗa ka da Binta, za ka ganta. Ƙarshe ma kai ne waliyin, mai gida.
Gaba ɗaya ni ne wali?
To ai ni yanzu in na baka wakilcin ma a matsayinka na waliyina, ai kaɗan ma kenan. Saboda da zan samu ni'ima kwatankwacin taka, yadda musulunci ya ce ai ni ma haka zan yi auren. Zan fara daga biyu, uku, huɗu, tunda akwai su, akwai Hafsa Bello Custom, akwai Zainab Abubakar Abubakar, akwai Fatima Ɗantani. To kaga irin wayannan su kansu sai in ƙaro su, sai dai kaga, amma ni matsalar ƙwaya ɗaya ne.
Kaga, da Allah wannan lissafe lissafen yanzu dai da farko ka bari ma ka fara da ɗayan mu gane za ka iya ko ba za ka iya ba, ba ka dinga lissafi ba akwai wance, akwai wane ne ɗanta ne, waye waye waye, duk ka bari sai ka yi ɗayan ma za mu gane.
Kuma fa gaskiya ne, dan yanzu ina sawa kaina cewa zan ƙaro aure, in yi aure biyu zuwa uku. Yanzu za ka ga na buɗe fa group na WhatsApp, ai wane zai yi aure, wane kaza, sai kuma kaga an fara gulmata. Yanzu ni kuma ga ni ba haƙuri, zan fara kiran mutane, yanzu wane haka za ka mun, yanzu wane zan yi aure kaza. To tun ma kamun a je wannan wurin, wannan tsaya in faɗa wa kaina gaskiya.
Kaga Jamilu, ka gode wa Allah a yanda kake ma, in dai kana tare da ni, in Allah yadda babu abin da zai gagara. Ba za ta kai ma ga wani buɗe group ba a dinga neman wani taimako in Allah yadda.
To mai gida, ni yanzu yadda nake da kai, ai da albarkacin ka ne. Kalle ni inda na yi ulul ba. Ni yanzu ko bara nake, mutum ya kalle ni ai ya san ta karɓa. A'a, to ai ka duba fa, tun da na shigo nan Rizoli Cafe nake sha. Ka duba sai gumi nake yi. Sai ka ce wanda na je, ka duba fa AC, amma gumi nake yi. Ka gani ba? Mai gida, yanzu wannan in ba
Kai, Jamilu, Allah ya shirya ka.
Salamu alaikum. Wayo Allah. Na'am.
Lafiya?
Bismillah. Inna. Inna, taimaka min da ruwa.
Ruwa kuma? Wai ke kalau kike kuwa?
Inna, lafiya ƙalau, taimaka min da ruwa, inna. Wayo Allah. Inna, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya yaran?
Wallahi lafiya yanzu ƙalau, daga makaranta nake ma na kai su.
To ai na ganki kamar wacce ta sha tafiyar.
Wallahi hanya na sha kawai.
Anya. Abin naki ba? Lalacin nan naki, tun gashi kina da 'ya'ya har biyu. Tun kina da 'ya'ya biyu yanzu gashi.
Haba Umma, wannan ai duk da ne, yanzu ina maganar lalaci. Yaran da kullum sai an shirya su an kai su makaranta.
In ba don haka ba ki riƙa tashi da wuri kina shirya yaran mana, ubansu yana tafiya da su makaranta.
Umma kenan, ni yanzu yaushe rabona da in ga mota ma.
To ba dole a ajiye mota ba? Ai ya zama dole a ajiye mota yanzu tunda tsadan man nan da ake ma ishi mutane.
Amma fa hakan yana jawo musu makara a makaranta. Yau fa a gabana uncle ɗinsu ya dinga dukan su, Umma.
Kin ga shi kenan. Yanzu sanadiyar haka sai ki riƙa tashi da wurwuri kina shirya su, mahaifinsu yana kai su makaranta.
Wallahi inna, ina iya ƙoƙari na. Kawai dai mai gidan ne.
Samban me ya miki? Me ya miki? Sambo yana iya ƙoƙarinsa idan dai ba wani abin kike so ki zo ki ƙulla masa ba kuma. Yaron da yake iya ƙoƙarinsa kullum a kan ku?
Inna, don Allah ki mishi magana. In ma ba zai kai yaran nan makaranta ba, ni ya sa mun mai, in ya so sai ina kai su makarantar da kaina.
Ka ji wani fi'ili. Anya Hafsa, anya Hafsa. Idan kuɗin ku ya fi haka ko anya za ki zo gidan nan kuwa? To yaushe ma kuka yi kuɗin ma? Yaushe kuka yi kuɗin? Kuɗin nakun ma guda nawa ne? Ki tuna fa a gidan nan fa kika yi rayuwa fa, Hafsa. Wai amma wai hakki kike zancen wani wai a zuba miki mai a mota. Ki har kin ji daɗin mota, kin saba da ita ko?
Inna, don Allah akwai sauran abinci ko tuwo ne?
Kin yi sa'a, ƴar ƙaryar gidan bata ci nata ba. Sai ki je ɗaki ki je ki ɗauko.
Yana ɗaki ne?
Eh.
To.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kai mai gida, Allah! Ɗan agaji ya ga jalabi kabbara ya ce Allah ya jinjina. Oga, yadda Allah ya maka zati, wallahi gaba ɗaya looks ɗinka ya koma na 'yan siyasa. Ka fito neman sanata mana, oga.
Kaga, Jamilu, kar ka kai ni inda Allah bai kai ni ba. Ni harkar siyasa ba layi na ba ne ba. Ni ka bar ni a matsayina na ɗan kasuwa. Allah ya sa mun albarka ana. Ni na fi gane na. Haka kurin siyasa, ai duk ranar da ka shiga siyasa, ranar nan za a shiga duniya a ƙwaƙulo tarihinka na ƙarya da na gaskiya, a zo a yi ta ɓata maka suna. Ni dai ka bar ni a layin kasuwanci. Saboda bari in gaya maka, zan iya fitowa takara. Kawai wani wanda ya zo da wanda ya kai da wanda bai kai ba, wani ma ka fi shi asali. Kawai a nan zai zo ya zagi iyayenka. Ni duk ranar da aka zagi iyayena, ranar ba zan taɓa yin bacci ba. Yes, coming. Kaga, Jamilu, Jamilu.
Oga.
Dala, dala minti ɗaya da Allah ɗan jira ni a wajen. In ya so za ka raka ni wajen manna. Jamilu, me haka?
Oga.
Tauraruwa ta da kanta.
Tauraruwar da haskenta yake ƙoƙarin disashewa.
Allah sarki Karima, ai babu wannan ranar. Matuƙar rana da wata suna nan suna haskawa a sama da ƙasa, to tauraruwa tana nan a matsayinta na tauraruwa.
Ni yanzu ba wannan ba, Sambo. Ina cikin pressure da damuwa. Yaushe matarka Hafsat za ta fita a gidanka?
Wallahi Karima, na daɗe ban ga mace mai naci irin wannan yarinyar ba. Duk wani cin mutunci da wani abin da ya kamata ta bar gidan nan, wallahi ta ƙiya. Ai ni a taƙaice ban taɓa ganin mace mai nacin wannan yarinyar ba da haƙuri.
Shekara 3, Sambo, ina zaman jiranka. Mutane ɗai-ɗai-ɗai wanda ba zan iya irga su ba sun zo neman aure na, amma na ki yarda da su. Iyayena kullum maganar cewar yaudara ta kake yi tare da mutanen da suke tare da ni. Cewar ba aure na za ka yi ba, za ka taɓa sakin matarka ka aure ni ba.
Ai babban damuwar alƙawari ne wa mahaifiyarta. In har ba Hafsa ba ce ta nemi saki da kanta, ba zan sake ta ba. Sai dai kawai in sake salo, in fito ta wata hanyar kenan.
Sambo, wallahi idan na rasa ka, babu shakka ni ma cewar za a rasa ni.
Kin ga, in Allah ya yarda ma haka ba za ta kasance ba. In Allah ya yarda sai mun mallaki juna. Ki saki fuskar ki mana. Yi haƙuri.
Kin ganki ko? Kin ganki ko?
Ga
Alama ka san nan ta yi kyau. Wayannan guda biyu ne aka kawo su a cikin Kwantena.
da wannan.
Eh, su kenan kaga guda uku ne suka shigo a wannan ɗin. Wannan ma kaga ta yi kyau.
Kai, na kaga karfan neman ƙarfe. Kaga karfan neman ƙarfe.
Ka gani? Sun kyau, masha Allah.
Kai, amma motocin nan fa sun yi kyau.
Ai dama tun kafin ku zo yallaɓai, tun ɗazu mutane suke ta rububinsu kafin ku ƙaraso.
Ai ni dama na san za a yi rububin motocin nan. Ai motocin tun lokacin da aka turo min su ta waya na ga hoton su. Na tabbatar suna da kyau. Wallahi Allah.
Ai oga kana da ƙarfin jini. Allah ya ma nasibi.
Sani na Awal.
Eh wallahi yallaɓai ya ɗan fita, amma insha Allah yanzu zai dawo.
Ka je ba damuwa, sai mun yi magana.
Awali mai je. Eh, haka tuno min da wata kawar babanmu.
Allah.
Wallahi ita aya makaranta allo ba ta cewa alhadisu lawal, sai dai ta ce alhadisin wannan yara. Oga kana da nasibi ba.
A'a kai ai ba baban da za mu ce da Allah sai godiya.
Akwai magana da nake so in faɗa ma. Magana plazas can da aka sata a kasuwa. Oga kakka sake kai ma ka je a dama da kai.
Allah.
Wallahi.
Ni da tunani na wallahi gaba ɗaya hankali na yana kan gidan su Hafsa. Ka san ina so in ruguje musu gidan in gina musu sabo na zamani.
Haba oga. Wani irin kuma gidan sa Hafsa? Ai oga ana ɗaukan kuɗi ne a kai su inda za su dawo. In ka ɗauki kuɗin ka miƙa su inda za su je su yi ta juyawa, su yi ta juyawa su dawo maka da riba. Amma yanzu in ka ɗauki kuɗin ka ka kai gidan su Hafsa, mai gari ya waya, yaushe za su dawo?
Jamilu, amma ni fa ban fahimce ka ba wannan maganganun da kake yi ba.
Allah oga, ai jigon kuɗin ka matarka ce oga. Da zarar kuma ka fara ɗiban kuɗin ka ka kai gidansu kana musu hidima, wallahi wata gadara za ta yi ta maka, tana maka fankama.
Gaskiya ne Jamilu. Wannan maganganun da kake faɗa naka ba haka ne fa. Saboda na san Hafsa akwai gol in ta samu waje.
Kaji oga, wallahi nan point, this is my point. Wallahi this is my point.
Wani lokacin in tana wasu abubuwa tana nuna min wani isa da wani iya yanda ka san daga gidan gwamna na auro ta.
Allah oga, ai su mata da kake ganin su babu wanda ya kai su iya gori. Wanda ka faɗaɗa tunaninka yadda in ka ɗibi kuɗinka ka je ka kai inda kake buƙata suna juya, kai ma da kanka zaka ji a ranka kana ta fankama.
Gaskiya ne Jamilu. Gaskiya shi isa nake son ka a kusa da ni, saboda na san in har kana kusa da ni na san tabbas abubuwa za su dinga bunƙasa, za ka dinga ban shawarwari na gari. Kaga in harka ta tsaya da ƙafarta nan gaba ma fa aikin gwamnatin dainawa zan yi.
Shikenan ma ka huta oga. Kaga ka fito lokacin da kake so, ka kuma tashi lokacin da kake so. Ai wa aikin gwamnati akwai mako da mutum.
Kaga Jamilu, yanzu dai ka bincika sai mu je inda tsarin plaza take.
Oga duk abubuwan ka nasara ne.
Shikenan. Yanzu mu je nan office din manaja sai mu yi magana.
Shikenan oga. Allah ya ƙara wa mai gida lafiya.
Gaskiya Sambo butulu ne Hafsa. Wallahi yayi faduwar soso a ruwa.
Kin ga ƙasa da murya yake, kar ina ta ji. Wallahi ina mamakin sanjawan Sambo.
Ai na faɗa miki, namiji ne fa. Ai bai kamata ma ki mamaki ba, dan na daɗe ina faɗa miki kika ki fahimta, gashi yanzu da kanki kin fara ganewa.
Ba haka ba ne. Kin fa san yadda ina take son Sambo. Tun da Sambo ya dawo gidan nan, yadda kika san Sambo ne kaɗai ɗanta a cikin gidan nan.
Babu dangin iya babu na baba daga maƙwabtaka. Gaskiya dai iyayenmu suna riƙo da zumunci.
Ni wallahi abin yana ban mamaki yadda Sambo ya canza ga baki ɗaya.
A ai na faɗa miki, namiji ne fa. Ai karki wani mamakin sauyawarsa in dai namiji ne. Ai na daɗe ina faɗa miki, gashi yanzu kin fara ganewa da kanki.
Wallahi Safina, rabona da in ji ciki na ya ƙoshi sai yau da na ci ɗumamen tuwon nan.
Saboda rashin imani? To idan ma ke ba zai baki abinci ba, yaransa fa.
Safina kenan, kamar baki san abin da Sambo ya kullata akan ɗan ciki na da Ummi ba. Tun rayuwar da muka yi a gidan haya da su Ali. Kamar baki fahimci yadda Sambo ya kullaci ɗan ciki na ɗin nan ba. Shi fa gani yake kawai Ummi ce kaɗai 'yarsa.
Maganar gaskiya Hafsa, lokaci yayi da zaki daina rayuwar bauta.
Kawai ki cire kawaici ki faɗi gaskiya.
Ki ƙyale shi kawai, idan lokaci yayi zai gane gaskiya. Don har yanzu ina yi masa uzuri.
Wannan makauniyar soyayyar da kuke yi wa juna, ke kaɗai kike da kwansa, don na tabbata shi ya daɗe da cire ki a zuciyarsa.
Sai dai idan ana cire zuciya, za a iya cire soyayyata a zuciyarsa. Amma har yanzu Sambo yana sona.
Haka dai kike gani?
Ƙwarai kuwa, saboda soyayyar da Sambo yake nuna min ban taɓa ganin irinsa ba. Kuma kar ki manta fa ya taɓa suma saboda kishi a kaina. Zan tsaya idan an taso su daga makaranta sai in biya in ɗauke su, amma dai na san zan sha wahala saboda tafiya ƙafa zan yi.
Shikenan, idan kika tashi zuwa ɗauko su makaranta, ki biya ta gida sai in baki kuɗin a daidaita ki je ki ɗauko su.
To na gode sir. To shikenan, mu je.
Inna, ya kike shara da kanki? Hannatun fa?
Hannatu ta tafi makaranta.
Inna kenan, sai fa da na faɗa miki ki daina barin Hannatu tana barin gidan nan bata gama aikin gidan nan ba. In ta gama in ya so sai ta fita.
Shi ya sanya na ga da sassafe kina tashi gidanki kina kai 'ya'yanki makaranta, kuma alhalin kina cikin gidan kina kwance.
Inna, ke fa gaba ɗaya ba kya son laifin Hannatu ne.
Kamar yadda ke kuma ba kya son gaskiya.
Mu je. Bari in raka ta.
Gaida gida.
Oga, ya ka gani?
Ai Jamilu, ka san kan tsiya.
To bari in nuna ma wani ma, ya ka gani?
Lila, ina ka samu wannan harka?
Oga, kaga wa'annan jerin matan da ka gani? To yana ɗaya daga cikin tsari na. Kaga bana tsayawa a mace ɗaya. Yau zaka ganni a fara, gobe zaka ganni a baƙa, jibi zaka ganni a shuɗiya, gata zaka ganni a koriya, citta zaka ganni a wata kalar daban.
Da Allah dakata Jamilu, ai shi auren ai shi albarka ne, kuma yin auren ka gane ne ai tsare kai ne. Kuma ka ga ka za ka sami iyali kuma ga rayuwa za ta yi kyau. Ai ka zai ai saboda tsaro ba don tsoro ba.
Oga, ai duk inda ka ga an ce wai aure, to kuɗi su ne farko. Talauci za ka fara gudun tukuna kar talauci ya zo wurinka. Domin ko na taɓa jin wani waƙa, ina tunanin a ina ne suka ce wai life bring money, money bring bitches, bitches bring life. To duk inda ka gani kuɗi ne za su janyo ma farin cikin mata, kuɗi ne za su janyo ma farin ciki ka sai gida, kuɗi ne za su janyo ma abubuwa da yawa wanda ya kamata ka ji a zuciyarka ka zama rijilin. Oga, ka san me yasa nake tsoron aure? Saboda aure da kake ganin sa komai sai da kuɗi. Saboda idan kana da kuɗi a nan ne zaka bunƙasa. Saboda kuɗi shi suke janyo komai. Kuɗi ne za su baka mata, kuɗi ne za su baka gida, kuɗi ne za su baka mota. To don haka sai ka yi karɓi kuɗi tukuna za ka ga ka zauna lafiya.
Kaga, da Allah Jamilu, ya za a yi wannan sabgar?
In dai wannan sabga ce, ka batta, abu ne mai sauƙi kuma yanzu aka fara. Saboda ni abu ɗaya ma nake tsoro, matarka. Matarka tana da zafin kishi, gani nake kamar ba za ta baka kai wannan sabgar.
Kaga, da Allah Jamilu ka ƙyale ni. Ni nake ciyar da ita ko ita take ciyar da ni?
Kai ne.
Ko ba haka ba? To ni ba ne wai ba irin wani namijin jeka na yi ka ba ne ba. Ni tsayayyen namiji.
Shi yasa nake son ka, saboda kai tsayayye ne a gidanka. Indiyawa ma idan za su kira mutum tsaye sai dai ka ji sun ce huzur.
Ha ba. Ai ni bari in gaya maka Jamilu, ai ni na fi ƙarfin mace ta kalle ni ta ce wai tana min alfarma wallahi.
Allah ya taimaki oga.
Yawwa. Kaga fa ka fara samun shakkun wannan gayan Awwal. Maza maza mu koma ofis. Wallahi gaba ɗaya ni gaba ɗaya tun daga gaya min maganar nan jikina ya sanyi.
Ai dole ne oga. Ai wannan gayan abun tsoro ne.
Kaga da Allah, wannan ba komai ba ne ba, case closed, an kashe wannan matar da Allah.
To amma oga, ni yanzu kullum da Redmi.
Kar ka damu mana. To kana buƙatar canjin wata wayar ne?
Shine oga.
To ya kamata za a canza ma, wace iri kake so?
To oga, wacce kaga ta dace da ni?
Sai a sama ma ko iPhone ɗin nan ce ko ka ɗan riƙe ka ɗan ji me ake ji.
To amma wacce?
Sai a samu ma wannan latest da ta fito, wannan 17 ɗin nan.
Kai oga, ai 17 ɗin nan gwanda a bani kuɗin. Ai idan na ji kuɗi a jikina sai abu ga mutane da zargi. A dinga cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Kaga da Allah Jamilu, a rayuwar nan in ka ce za ka biya ta mutane wallahi ba za ka tsina na komai ba.
Ko ba haka ba? Yanzu in gaya maka, yanzu in ka taso ka zo kana ta ihu kana zagin mutane, duk wanda ka gani kana zagin mutane, wani haka zai ce ka yi daidai. Yanzu in ka zo kana faɗar gaskiya kana cewa kaza da kaza, haka za ce ba dan Allah yake yi ba. In ka dakata mutane ba za ka tsina da komai ba. Sai da kyautata tsakaninka da Allah. Da Allah mu tafi, ka samu shakkun gan na
Bikin tafi da Vaccine. Walija sai walija.
Gaskiya Hafsa kina cikin wani hali, sai fa kin tashi tsaye.
To in tashi tsaye in je ina? Haka fa nake rayuwar rana zafi inuwa ƙuna. A haka rayuwar tawa take.
Wai me yasa wasu mazan mugaye ne? Yanzu kina ji kina gani haka zaki ci gaba da zama a cikin wannan halin?
To ya zan yi? Sambo shine komai na rayuwata. Ya zama dole in zauna da shi in rayu da shi in har ina son farin cikin mahaifiyata.
Gaskiya inna bata san irin wannan halin kike ciki ba. Amma me yasa ba za ki faɗa mata ba?
Ba na son kwata-kwata abin da zai tayar wa mahaifiyata da hankalinta. Shi yasa kawai na tattara kuma na miƙa wa Ubangiji gunda in dinga yin addu'a kawai.
Hakkin mace.
To, tun da kin ce Allah ba zan ja da ke ba, amma ya kamata ki nuna mata halin da kike ciki ko ma ta yaya ne.
Shikenan, idan na sake dawowa zan kwatanta haka insha Allah.
To shikenan, ni bari in tafi.
To na gode.
Hakkin mace.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Oga Sambo, magana gaskiya ni ban yarda da Awal ba. Ya kamata a zurfafa bincike akan ofis ɗin shi.
To amma me yasa ka faɗa haka?
Ai idan ka duba halamunsa gaba ɗaya, mutum ne gogaggen nan kasuwa wanda zai iya bi ta ƙarƙashin ƙasa domin ya cutar da mu. Kuma bai san yana mana kallon birarruka ba ne, muna mai kallon ayaba.
Amma abin nufi a nan kenan kana zargin sa kenan?
Ai shi da man oga abin zargi ne. Ai da yake wannan sumimi sumimi sumimi, idan ka gansa fa da ka san zai koma ga Allah. Shi da kansa bai ma da confidence.
Gaskiya ne, musamman ma da nan suke masa komai.
Amma Jamilu, menene shawararka?
Shawararka oga tana hannun Messi. Ai Messi ce kawai za ta ba mu wannan amsa a yanzu a zuwanta.
Jamilu, amma dai na gaya maka, ba na so a zo nema na ofis ba nana. Bai dace a ce ka kawo ni nan gurin ba.
Oga, ba ni minti 2, yanzu zan kira ta.
To Jamilu ma, in banda abinka, an taɓa ɗaukan mutum aiki a titi?
Hello? Haba Messi. In ga ni ga oga isauri ga tana kaga yar halak.
Jamilu,
Wayyo Allah.
Ba dai wannan yarinya ka ce mu tsaya jira ba?
Ita ce oga. Ka ganta kamar gwatan dankali ko? Fresh.
Ka ganta black beauty kuma irin macen da take burge ni?
Ai oga, wannan yadda ta kware da kallon Indiya za ka sha abubuwa. Wallahi sai dai kai tana देखा तुम हो जब से बस देखा तुमको यारा तुम हो कोई अच्छा है. Muji kan muji.
Ai da tun da na ga Safina ta shigo gidan nan, kina shigowa. To ni na san akwai kullalle da kuke so ku yi.
Wallahi inna, duk abin da kika ji gaskiya ne.
Ki dalla rufe mutane baki. Sakarya kawai mara tunani. Ita Safinar da mai tafi ki? Kawai za ki tsaya kina buɗe baki kina fama gaya mata magana. Saboda kawai kuɗin da za ta ɗauka ta baki?
Wallahi inna, ina cikin tashin hankali. Don ba za ki yarda da ni ba ni da na gaya miki da abin da yake damuna.
Eh, saboda ai kin san ƙarya za ki shirya, shi ya sanya kin san cewa ba zan taɓa yarda da ke ba.
Inna, Samba ya canza hali. Ba Samban da kika sani da bane da muka yarinta da shi har muka yi aure. Kwata-kwata ya canza.
To ba dole ya canza ba? Tunda kin saka ƙarya a cikin ranki, kin taso cikin talauci. Amma ke ki ce ke baki san wannan zancen ba? Sai san abin duniya kawai kika sa a gaba?
Inna, me yasa zan canza? Shi dai Samban da kike tunanin ya fi ni hali mai kyau, to shi ne yake ƙoƙarin canza asalina.
Ki dalla rufe mutane baki. Wallahi kin ji kunya, Hafsat. Kin ji kunya. Wallahi da na sani tun farko da Hannatu na bashi ba ke ba. Ita ƙaryarta kawai ta ci daɗi ne, amma ta fi ki sanin darajar Sambo.
Inna, ko sau ɗaya ki saurare ni, wallahi za ki gane cewa Sambo yaudarar ki yake yi, yake kawo miki wasu abubuwan.
Au, ke kuma kina baƙin cikin irin abubuwan da yake mana ko?
Dan Allah kar ki ce haka. Ki saurare ni na faɗa miki damuwata.
To bari ki ji in gaya miki. Idan kika kuskura kika yadda Sambo ya rabu da ke, to wallahi ba dai nan gidan ba, sai dai ki nemi wani gidan amma ba nan ba. Ni na raini Sambo, a gabana ya zama abin da ya zama a yau. Kuma na san halin Sambo, na san abin da zai, na san abin da ba zai iya yi ba. Ko mahaifiyarsa sai dai ta nuna min ta yi naƙudarsa ta haife shi, amma ba ta san abin da na sani a kansa ba. Saboda haka bari in gaya miki, muddin za ki zo cikin gidan nan da akasin alkhairi, faɗa alkhairi akan Sambo, wallahi sai na tsine miki albarka.
Dan Allah ki haƙuri.
Mace ne amana ce, halitta ne, daraja ce. Duk wanda ya zo a misalai, ya mace na a dalilai, akwai haka ko.
Oga, wannan ita ce Messi. Wannan na tabbatar maka idan har ka ba ta sakatariya a wajen sai da motoci, to ciniki har sai ka gaji.
Aiko da gani ko tambaya babu, wannan shine SMB.
Tabbas wannan shine the young millionaire, shine matashin mai kuɗi, shine wanda saboda tsabar ƙasaita da kuɗi suka ratsa shi ba zai iya kiran nama ba sai dai ki ya ce mama.
Shi abu mai kyau, shi da kansa yake nuna kansa, Jamil.
Wannan gaskiya ne.
Barka da zuwa yallaɓai SMB.
To amma abin tambaya a nan shine, a ina kika samu wannan suna?
Allah dai ya sa wannan suna da nake kiranka ban yi laifi ba.
Ai yadda kike faɗa sunan ne abin ya ban mamaki. Ke ce mace ta farko yadda kika iya furta wannan kalma SMB.
Sannan kuma gani na ai kaman SMB ɗin ya fi Samba daɗi ko?
A baki laifi ba. A har tukuici zan baki.
Saboda ke ce mace ta farko yanda kika iya furta wannan kalma ta suna, ma'ana SMB. Na ji daɗi matuƙa.
Kin ji halacci ko? Oga, kar ku ce na muku katsalanda. Zaman bakin titi bai kamace mu ba. Mu tashi mu je keɓaɓɓen wuri yadda za mu je mu ɗibi raɓa, mu ci kaji, mu ci alkaki, mu ci dubbulan. Duk zaman nan in muka je muka yi a can, to za mu samu relief, kuma za mu faɗi batutuwan da suke zukatanmu.
Kaga, kaga Jamilu, dakata. Aikin fa?
Oga, wannan abu ne fa mai sauƙi. In dai magana ofis ne, duk wannan daga baya. Mu gama wannan sabgar. Yadda za mu je mu cika cikinmu, ka san ni in dai na samu kaza, cin Chinese nake mata hannu baka hannu ƙarya. Mu je da Allah.
Amma dai ka san na gaya maka ana jira na a ofis ko? Ka san dai ina da abin yi ko?
Hajiya Messi, amma dai ina fatan kin taho da CV ɗinki ko?
Eh, na fito da shi. Amma fa yana nan. Saboda ni ka san duk wani harkan ɗaukan wani nauyin takardu, wani abu, na fi gane cash.
Life bring money, money bring bitches, bitches bring life. Zo mu shiga.
Kaga, mu daina tsayawa da.
Yau ka biya son mata, su ne ka kawa gata, ka kyala amintata, ka zaɓi ka sha gauta, ka yarda ka cutawa matar ka, to maza kai to.
Hello Jamila. Faɗi kanki sai. A'a, sai kin faɗa. Kamar ya wannan wata kalan magana banza kike faɗa min cewar Samba zai yaudare ni? Ba na son irin haka da Allah Jamila, kar ki sake min irin wannan abu, ba na so. Oke, ba damuwa, bari in duba. Na rantse da girman Allah. Wallahi tallahi Samba sai yayi da na sanin ya yaudare ni.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakin mace, hakin mace, hakin mace, sauke shi.